أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai haɗa mu a wannan yammaci na ranar Laraba a wannan senta mai albarka, a cikin masallaci na wannan senta mai albarka ta Agga Islamic Center. A bayan mun gabatar da sallan mangariba cikin jam'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan fage na karatu wanda maluma suke gabatar da karatuttukansu na wannan senta gaba ɗaya, wannan yau, wannan gobe, har yau ya iso cewa ni ne zan gabatar da shi. Idan masu sauraro ba su manta ba, a cikin karatuttuka na da na yi a baya, ina karatu a cikin littafin da ake kiransa Mukaffiratu Zunub. Littafi ne da yake bayani tukunna farko akan zunubai da kuma tasirinsu akan ɗan adam. Lallai malami ya kawo abubuwa da dama wanda suna ba da tasiri akan zunubai. Mun karanta su a darussanmu guda biyu da suka gabata, har ma muka shiga hanyoyin kuɓuta daga waɗannan zunubai ɗin. Kenan idan ga zunuban sun yi tasiri akan mutum, ta yaya mutum zai iya kuɓutar da kansa ko ya rabu da wayannan zunubai ɗin, ya ga ya daina yin wayannan zunubai ko saba wa Allah madaukin sarki? To hanyoyin malam ya kawo guda takwas. A karatunmu na baya, in ban manta ba, mun karanta na ɗaya a cikin wayannan hanyoyi na kuɓuta daga zunubai ɗin. Muka ce shine bibiyar Allah madaukakin sarki, muraqabatullah, bibiyar Allah madaukakin sarki, sanin cewa Allah na ganinka a duk inda kake, kai kuma ka yarda da wannan ɗin a cikin ranka da tunaninka da duk ayyukanka. Idan kana da wannan bibiya tsakaninka da Allah, to lallai zai janye ka ya hana ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala a dukkan lokutan da kake da wannan dama ɗin. Abu na biyu cikin waɗannan abubuwa da suke hana mutum ko su kuɓutar da shi daga sabon Allah subhanahu wa ta'ala shine sanin tilastawa rai wajen tilasta mata wajen ƙarfafa imani ga Allah madaukakin sarki, da kuma tilastawa rai ɗin wajen hana shi sabon Allah madaukakin sarki. Domin rai kullum shi zai ja ka zuwa ga abin da ranka zai so ne ko ya yi sha'awa ya aikata. To saboda haka shi rai ɗin sai ka yaƙe shi ashe. Shi yasa malai ya ce abu na biyu shine mujahadatun nafsi, yaƙar rai ɗin ta kowace hanya, ya zama kana tilasta masa cewa kai ba za ka iya kai ni inda ba na so ba, lallai ba zan iya yi abin da kai kake so ba. Kullum ya zama kana yaƙar ranka ta wa'annan hanyoyi ɗin. Shine abu na biyu. Abu na uku cikin abubuwan da muka karanta shine neman ilimi, ilimin sanin Allah, ilimin sanin ayyukan da za a yi wa Allah dukkansu wajen bibiyar Allah da sanin yadda za a bauta masa da sauransu. Wannan ita ma hanya ce babba wacce za ta kuɓutar da bawa daga barin saba wa Allah madaukakin sarki. Wanda za mu tashi a cikin wayannan hanyoyi shine na huɗu, wanda a kansa za mu tashi a yanzu. Shi kuma shine mudawamatu, almudawamatu ala al'amali saliha. Mutum ya yi ƙoƙari ya dawwamar da ransa bisa yin ayyuka nagartattu, ayyuka na gari, dare da rana yana yin ayyuka waɗanda suke kyawawa domin samun karɓuwansu a wajen Allah madaukakin sarki. Idan har mutum ya dawamar da kansa yin wajen waɗannan ayyuka ɗin, to lallai Allah zai tabbatar da shi ya kuma ba shi iko na wajen barin saba masa a dukkan lokuta. Daga nan ne Allah madaukakin sarki yake cewa yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Lallai Allah madaukakin sarki zai tabbatar wa wayannan da suka yi imani da maganganu tabbatattu a nan rayuwar duniya da kuma ranar gobe kiyama. Kenan mutum zai tabbata akan yin da'a wa Allah madaukakin sarki babu dare babu rana, a kowane lokaci, a kowane yanayi, babu yankewa. Shine ma'ana mudawama din, ya dawwama akan ayyukan din babu yankewa.
Imamu Katada yake faɗi a cikin wannan littafi nasa, yake cewa a nan duniya idan har mutum ya dawwama kan yin ayyukan alkhairi, to Allah zai tabbatar da shi a wajen yin ayyuka nagartattu a kowane lokaci, ya zama baya yankewa. Kenan ba zai fara aiki kuma ya yanke ba, a ce da yana yin kaza yanzu baya yi. Misali, da yana yin azumi yanzu baya iya yi, da yana karatun Alkur'ani yanzu ya daina yi, da yana ƙiyamun laili ko yana nafilfili da sauran ayyuka na alkhairi daban, a ce duk ya yanke. To wannan idan har ya dawwama akan yin su babu yankewa, yana ɗaya daga cikin hanya ta huɗu wacce za ta kare mutum daga barin saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki a kowane lokaci. Malam ya ci gaba da rarraba su kamar haka, ya ce lallai dawwama akan aiki nagari ko nagartaccen aiki abu ne mai kyau ƙwarai da gaske a wajen bawa, ya zama ya dawwama yana yin aiki nagartacce babu dare babu rana, a kowane lokaci, a kowane irin yanayi ya shiga. Kuma malam yake cewa ko da wannan aikin kuma kaɗan ne, domin kwaikwayo da faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bisa wannan shiriyar ya ɗaura mutanensa gabaki ɗaya. Aisha take cewa, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana sallallahu alaihi wasallam iza amila amalan asbatahu. Annabi ya kasance duk wani aikin da zai aikata to dawwamar da shi yake yi, tabbatar da shi yake yi, ya ci gaba da yinsa, ba fara shi yake yanke ba. Saboda wannan dawwamar da shi da yake babu yankewa ne har ma ya zama yana ramakonsa. Kamar yadda ta ce wa kana iza nama min al-layl, ya zama idan bacci ya zarce da shi cikin dare, wataƙila akwai ibadar da ya saba yi da daddare ta karatun Alkur'ani ko na filfili, sai bacci ya hana shi yin wannan abun, aw marida, ko yayi rashin lafiya bai samu yayi wannan abun a cikin dare ba, to salla minan nahari 12 ko 12 rak'ata, yakan sallata da rana ya rama wa'annan sallolin da bai samu yi da daddaren nan ba, domin kada a samu gibi na yankewa, a ce ya yi kwana 3 a sati bai yi ba, ko ya yi kwana 1 ko 2 a sati. A'a, to saboda a rasa wannan yankewan sai da rana sai ya rama su, da rana sai ya rama su. Shi yasa ta ce salla minan nahari, yakan sallata da rana 12 rak'atan, raka'o'i guda 12 kamar yadda ya saba yi cikin dare ɗin. Malam ya ci gaba da cewa ya ce daga cikin falalar Allah Madaukakin Sarki ko dama da Allah ya bayar ta fifiko da falala shine duk wanda wani aiki, man fatahu amalul laili, duk wanda wani aiki na dare da ya saba yi ya wuce bai samu yayi ba, istadrakahu fin nahar, zai iya riskar da wannan aikin ya rama shi da rana. Wa man fatahu amalun nahari, haka kuma wanda duk wani aiki na rana ya wuce shi, da ya saba yi da rana shi ma bai samu yayi ba saboda sungulla ta rayuwa ta yau da gobe ta zo ta tsiye shi ta hana shi wannan aiki da ya saba yi da rana din, to nan ma istadrakahu fil layl, zai iya riskar da wannan aiki, ma'ana ya gabatar da shi cikin dare. Malam ya ci gaba da wannan bayani har ya kawo mana faɗin Allah da yake cewa wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Yace wa huwa allazi, shine dai wannan Allah nan dai wanda yake sanya dare da rana, ya ja'ala al-laila wan nahara, ya sanya dare da rana khilfatan, suna masu maye junansu, suna masu maye gurbin junansu. Idan dare ya wuce sai rana ta zo, idan rini ya wuce sai dare ya zo, haka suke tafiya kullum. Ya shigar da rini cikin dare, yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil layl, haka suke tafiya. Idan dare ya kare shikenan sai yini ya shigo. Da daren yini ya kare, kamar yadda yanzu nan yini ya kare, yan mintuna kaɗan da suka wuce a bayan nan muna ganin rana, muna cikin yini, yanzu kuma gashi mun fara dare a yanzu hakan nan. Ta saboda haka Allah ya sanya wa'annan abubuwa dare da ranan domin su zama suna masu maye juna, khilfatan, su zama masu maye juna ne. Allah ya ce ga waye? Liman arada an yadhakkara, ga wanda duk yayi nufin wa'azantuwa, au arada shukuran, ko yayi nufin godewa Allah madaukakin sarki, domin ya tuna ya wa'azantu da kansa ko cikin dare ko da ranar din, ko yayi nufin godewa Allah Ko cikin dare ko ranar ɗinta, duka lokuta ne masu maye wa junansu gurbi. Kenan in baka yi a wannan ba, sai ka yi a wannan. Wani daga cikin falalar da Allah madaukin sarki ya sanya domin a dawwamar da ayyukan babu yankewa. Wataƙila da babu wannan canjin, koko canjin ba zai zama wani ya maye wa wani ba. Wataƙila da in ya dare ya wuce shi kenan ba za ka rama shi da rana ba, kenan da ya zama an samu gibi, ya zama an yi asararsa ba a yi ba. Ko kuwa na ranar ba a samu aka yi ba, shi ma da dare ba zai zo ya maye gurbi ba, da shi ma sai ya zama an samu gibi, ya zama an yi asararsa, da sai a samu yayyankewa na ibada. To amma saboda ya zama an ci gaba da wannan ɗin suna maye gurbin juna, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Har yanzu malam ya ci gaba da bayani akan dawwama akan ayyukan alkhairi. Ya ce lallai dawwama akan aikin alkhairi ko da kaɗan ne shine ma ahabbu ila Allah, shine ma yafi soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisinsa, yake cewa ahabbul a'mali inda Allahi adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwan ayyuka shine ahabbul a'mali, mafi soyuwan ayyuka inda Allahi, a wajen Allah madaukakin sarki, adwamuha, shine wanda aka dawwamar da shi ana yin sa, wa in qalla, koda ko ya karanta, koda ya karanta, in dai ana yin sa yau da gobe da jibi, to zai zama ya yi yawaita, ya taru, ladansa ya cika wa mutum, har ma in ya gani ya ɗauka cewa ba shi ya aikata wannan aikin ba. Ko karatu idan ana yi kaɗan kaɗan za a samu da yawa. Ko layi ɗaya mutum yake ɗauka, misali yana yi layi ɗaya a kowace rana, idan ya lissafa a ranakun shekara, ko an cire ranakun da babu karatu, Laraba da alami, Alhamis da Juma'a misali, ko kuwa a cire ranakun da dai ba sa zama su yi wannan karatun ɗin. To idan har an cire wayannan ranakun ɗin, to lallai zai zama na cewa ko da ya lissafa a duk wata ba zai kasa samun sidira guda 20 ba misali. To idan ka lissafa a shekara za ga an samu da yawa, sai ka kuma shekarun sun wuce a hakan ba a samu ko sidirori 20 ɗin ba kuma. To a sai kenan idan mutum zai lissafa komin kankantan aiki, lallai in zai dawwama to lallai zai yawaita. To sai malai ce daga cikin hikima da ta sa ake so a dawwamar da aiki ko da kaɗan ne ya zama ya fi alkhairi akan mai yawa wanda ake yankewa, to ga hikima. Ya ce wal hikimatu fi annal qalila ad-da'ima khairun min al-kathir al-munqati. Ya ce hikima da ta sa aka ce aiki kaɗan wanda zai dawwama shi ya fi alkhairi akan mai yawa wanda za a yanke, ya ce domin abu na farko shine li'anna bidawamil qalili, ta hanyar dawamar da kaɗan ne yau da gobe ana yin sa, ta dumu da'a, za a samu dawwamar da'a ga Allah madaukakin sarki. Kenan ba zai zama yau kana tsoron Allah, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi azumi, ka yi ƙiyamun laili, kuma ka yanke akwai kwanakin da kenan babu da'a ga Allah ɗin. Amma idan kullum kana yin komin kankanta, ya ce to za a dawwamar da da'a ga Allah madaukakin sarki. Abu na farko kenan. Wa zikir, sannan za a dawwamar da kuma ambaton Allah shi ma a koyaushe zai zama ana ambaton Allah ɗin ba a yanke ba. Ba za a ce da ina yi yanzu kuma a'a wa'annan kwanakin ba na yi, to kaga nan ma an samu yankewa. To idan har an dawwamar ɗin, to za a samu zai kankama, babu ranakun da aka yanke. Wal muraqaba, da kuma bibiyar Allah ɗin, ya zama kana tare da shi a cikin kowane irin hali ko yanayi. Sannan malai ce zai ci gaba da dawwama da wanniyatu wal ikhlas, da kuma niyya da kuma ikhlasi, shine tsarkake Allah a wajen dukkan ayyukan ɗin, shi ma bai yanke ba. Sannan wal iqbal alal khaliq subhanahu, sannan zai dawamar da mutum a bisa fiskantar Allah mahalicci, shi ma babu yankewa a koyaushe, a kowane yanayi, a kowane lokaci. Ba wai wani lokaci ana yi wa masa da'a da biyayya, wani lokaci kuma an yanke ba. Malai ce wa bi samaril qalilid da'im, sannan idan har ana samun kaɗan wanda zai dawwama, bi haisu yazidu alal kasiril munqati, zai iya ma ƙaruwa akan mai yawa da aka yanke shi ad'afan kasiratan, ninkuwa mai yawan gaske. Kenan zai iya ninkar da shi ya zama ya ninku a kansa mai yawan gaske. Dan a ce ka yi abu a kwana ɗaya biyu mai yawa, Sai kuma ka daɗe kwanaki ko watanni ba kai ba, idan ka jero kaɗan kaɗan da kake nan, zai zo ya wuce adadin wanda kai ka yanke ɗin, har ma ya ninninka shi ninki mai yawan gaske. Da haka kenan dawwama akan aikin alkhairin ɗin shine wanda aka fi buƙata a kowane lokaci. Malam ya ci gaba da bayyana dawwama akan ayyukan alkhairi har yanzu, ya ce wal abdu kullama kana fi da'ati isri da'a. Ya ce idan har bawa ya zama yana biyayya akan biyayya, mana a bayan kowace biyayya yana yin biyayya, kenan daga wannan da'an sai wata da'an ta biyo ta, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, babu yankewa. Ya ce to saqulat alaihi al-ma'asi, lalle al-ma'asi, sabawa Allah madaukin sarki, saqulat alaihi, za su nauyaya a gare shi, za su zama sun masa nauyin gaske, ba zai saba wa Allah ba. Saboda me? Koyaushe yana cikin yi wa Allah da'a. Kenan lokutansa na yi wa Allah da'a sun fi yawa akan lokutansa da ma zai samu dama da har ya tuna zai saba wa Allah ɗin. Da haka sai ya zama sabon Allah ya yi nauyi a kansa. Kenan koyaushe daga da'a sai da'a, daga aiki mai kyau sai aiki mai kyau, bai ma yanke ya shagala ya manta da yi wa Allah da'a kuma, balle har wani ƙofa ta saba wa Allah ta shigo. Wannan ita ce hikima da malam ya ce kenan a dawamar da yi wa Allah da'a din. Sannan malam ya ce wastauhashaha, sannan ma har ma a ce ya nisance ta, wa Haritha ala ijtinabiha, ko ya kwadaitar da kansa a bisa nisantar ta, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan dai har ya zama yana yi wa Allah da'a, yana gama wannan da'an yana kawo wani da'a, babu yankewa, babu shagala, to insha Allahu zai zama ma zai ƙoƙari ma ba zai taɓa samun dama ma da zai saba wa Allah madaukakin sarki ba. Sannan wa udiya quwwatan wa sabatan, mala ya ce Allah zai bashi kuma ƙarfi da tabbata. Za a bashi ƙarfi na jin yi wa Allah da'a din a koyaushe, zai zama da ƙarfin bautan Allah din, wa sabatan, da kuma tabbata. Sannan wa azimatan ala rushd, sannan za a bashi ƙarfin gaske na samun shiriya daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce wala Allah haza min al-hikami allati shuri'at li ajaliha al-a'malu wal azkaru wal awradu al-mashru'atu ana al-layli wa atraf an-nahar. Malai ce kenan ma idan har haka ne, wala Allah kenan mai yiwuwa ne dalilin haka ne ma, ko dalilin wayannan hikimomi na kankamar ibada karta yanke, domin a samu ana bautar Allah a kowane lokaci, shine ya sa ma aka shar'anta yin ayyuka nagartattu da azkar dare da rana, ko na safe da yamma, da wirdudduka daban-daban waɗanda ake domin bautar Allah, waɗanda aka shar'anta su ana iya yin su cikin dare da kuma wani yanki na rana, shine ana allaili wa adrafan nahar, cikin dare da kuma wani yanki na rana. Wannan ita ce hikimar, domin ya zama kada ayyukan su yanke. Wataƙila da an shar'anta ibadan iya rana kawai, to dare sai ya zama an shantake, ba a yi bauta wa Allah ɗin. Ko a ce an shar'anta ibada iya dare, to da rana kowa zai tafi sharholiyarsa, ya je yi duk abun da zai yi, ba lokacin bautar Allah ba ne, ko bai dace a yi wa Allah ibada ba. To saboda haka sai Allah ya shar'anta ibadan ɗin dare da rana, ambaton Allah dare da rana, a tsaye a kwance, yazkurun la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, dare da rana. Kowane ibada in Allah kawo shi sai ya ba da daman yin sa babu dare babu rana. Da haka ba a ɗauke wani lokaci da za a ce ba lokacin biyo yi wa Allah da'a ko bauta masa ba. To malai ce kenan wannan ita ce hikimar da ta sa ma aka sanya wayannan lokuta gaba ɗaya su zama lokutan bauta, domin dawwama a bisa aiki na alkhairin ɗin. Har yanzu malai yana ƙara bayani akan dawwama na aikin alkhairi, ya ce wal a'malu salihati anisatul abdi salih. Ya ce ayyuka nagartattu su ne abubuwan da ke ɗebe kewa ga bawa nagartacce. Idan har mutum ya saba da aiki nagartacce, to dai zama ma shine ɗebe kewansa. In lokacin yayi, lokacin yin ibadar yayi, to zai ji hankalinsa bai nitsu ba, hankalinsa bai kwanta ba, bai samu nutsuwa ba sai ya gabatar da wannan aikin, sannan ya ɗebe kewa da wannan aikin domin ya samu dawa. Misali, in nafila ce lokacin yin ta yayi, sai ya yi ta. In ranar azumi ce ya zo, sai ya yi. In lokacin karatun Qur'ani na wasu izuzuka da ya ware wa kansa ko wasu surori, to in lokacin ya yi sai ya ɗebe kewa da wannan ibadar, sannan ya ji hankalinsa ya kwanta. Sannan malam ya ce bayan haka zai zama zai ɗebe wa bawa kewa a cikin hatta a cikin kabarinsa.
Mala ya ce anisatul abdi, zai ɗebe wa bawa kewa, fi kabri, a cikin kabarinsa ma. Zai zama cikin kabarinsa ayyuka nagartattu ko za su dinga kawo masa ziyara, wa'inda ya gabatar a nan a rayuwarsa a duniya za su dinga kawo masa ziyara. Mala ya ce fala yunasu fi wahshatil qabr, babu abun da zai ɗebe kewa cikin kaɗaitakan zaman kabari, illa al'amalu salih, sai ayyuka nagartattu da ake gabatarwa cikin rayuwa ta duniya. Kenan babu abun da zai zo ya taya mutum hira, ya ɗebe masa kewa da kaɗaitaka ta cikin kabari, sai me? Sai ayyuka nagartattu da ya gabatar a nan duniya. Kenan yawaita su da gabatar da su da dawwama a kansu babu yankewa zai ba shi zaman jin daɗi da ɗebe kewa a cikin kabarinsa. Malace wala yudfi'u lahabun nari, babu kuma abin da zai dishe ko ya ije ko ya kashe huruwar wuta sai me? Illa nurul imani, sai hasken imani da zai zama da dawwama saboda karuwar ayyuka babu dare babu rana. To lalle wannan imanin shine zai zo ya hana huruwar wuta a ranar gobe kiyama har ma ta shafi mutum. Malai ce wala yusabbitu ala siradi illa al-istiqama, babu kuma abin da zai dawamar da bawa ko ya tabbatar da bawa da bata da diga diginsa akan siradi sai al-istiqama, sai dawwama akan ayyuka nagartattu da mutum zai dinga yi a nan ban ƙasa, su ne za su tabbatar da shi akan siradi, ya zo ya wuce bai ma san ya wuce ba. Domin wuce akan siradi dole ne, in ji Allah, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan wajibi ne, kowa sai ya wuce ta kan wannan siradi, kamar yadda malamai suke siffanta shi. Saboda haka kowa sai ya bi ta kansa. To kenan abun da zai tabbatar da mutum ya bi ta kai ya wuce shine ayyuka da mutum zai dawwamar da su a nan ban ƙasa lokacin rayuwarsa. Wannan dawama akan aiki nagartacce kenan lalle hanya ce ta tsira daga barin sabawa Allah madaukakin sarki, kuma hanya ce ta samun zamantakewa da Allah a nan duniya da kuma cikin kabari. Hanya ce da za ta ba mutum dama na bauta wa Allah a dukkan lokuta kenan. Abu na biyar cikin hanyoyi guda takwas da malam ya kawo su na kuɓuta domin barin saba wa Allah ko kuɓuta daga wayannan zunubai da aka ambata da tasirin su a baya, to abu na biyar shine addu'a. Ya zo mutum yana taimaka kansa addu'a kullum domin Allah ya tsiratar da shi, ya hana shi saba masa. Kullum addu'a. Mala ya ce kana min du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga cikin addu'o'i da annabi yake gabatarwa shi ma da kansa, yake cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Kullum addu'ar da annabi yake gabatarwa, ya Allah ina roƙonka al-huda, shiriya, wat-tuqa, da tsoronka, wal afafa, da kamewa, wal ghina, da wadata. Kullum ina roƙon Allah subhanahu wata'ala wayannan abubuwan kenan. Da ni da kai mu ma sai mu riƙe addu'ar tun da daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take. Kenan kai ma ka ci gaba da yin wayannan addu'o'i da ma wasu daban-daban kullum na neman tabbata akan hanya kyakkyawa ta bautawa Allah madaukakin sarki. Wannan addu'a za ta zama ta baka hanya ko ta yi tasiri a wajen kuɓutar da kai daga sabawa Allah madaukakin sarki. Ita ce hanya ta biyar kamar yadda malam ya kawo a cikin wannan littafi. Malam ya ci gaba da faɗi har yanzu, min du'a'ihi sallallahu alaihi wa sallama aidan, har yanzu ya ce yana daga cikin addu'o'in da annabi yake gabatarwa shine addu'ar da yake cewa Allahumma, ya Allah, aqsim lana min khashyatika, ka raba mana daga cikin tsoronka, ma'ana ka dawwamar da tsoronka a ciki, ka kakkasa mana shi, ka raba mana shi mai yawan gaske, ma tahulu bihi bainana, wanda za ka raba tsakaninmu da shi, wa baina ma'asika, da kuma tsakanin saba maka. Ka tabbatar mana da wannan, ka raba mana wannan tsoronka, ya zama ya raba mu da tsakaninmu da kuma sa'a maka. Kullum kenan kana roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake ka, ya taimake ka wajen barin saba masa. Dole kana addu'o'i babu dare babu rana. Sai malam ce fal khashiya, ita wannan tsoron Allah, idza sakanatul qalb, idan har ta nitsar da zuciya, in dai har tsoron Allah ya zo ya cika cikin zuciyar mutum, ya cika cif, ya bashi nutsuwa, to ga abin da zai fara bashi: a hajamatul a'da'u an irtikabil ma'asi, Dukkan gaɓoɓi kuma za su ja da baya. Ahjamat, dukkan gaɓoɓi za su ja da baya daga barin afkawa sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan idan har tsoron Allah da imani ya cika a cikin ran mutum, to dukkan wasu abubuwa na sabon Allah kuma gaɓoɓinsa za su ƙi, za su ja da baya, tunda imani ya cika cikin zuciyarsa, ya samu tsoron Allah cikin zuciyarsa, to babu wata gaba kuma da za ta ja imaninsa ɗin ta kai shi wajen saba wa Allah madaukin sarki. To malai ce, man kana muqayyadul jawarihi, wanda ko duk ya zama ya samu dacewa an dabaibaye masa gabansa, muqayyadul jawarih, gabobinsa an dabaibaye masa su, ya zama an kame su, an tirke masa su, an maharimillah, daga barin haramce haramcen da Allah ya haramta, to ai fa huwa ra'sul khaifin, ya zama shine ma shugaba na masu tsoron Allah. In dai har gabobinka duka Allah ya kame maka su, hannunka, shine hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi ai, idan mutum ya bi bawa, idan mutum ya yi wa Allah da'a sosai, ya gabatar da ayyuka na farilla, ya gabatar da nafilfil, ya ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, sai ya zama ni ne jinsa da yake ji da shi. Idan Allah ya zama jinka, ba zai barka ka ji abun da babu da kyau, ba shi da kyau ba, ba zai barka ka ji sabonsa ba. Sannan ya ce wa basaruhu allazi yubsiru bihi, zai zama shine ganinka da kake gani da shi. Idan har ya zama Allah ne yake gani da ganinka, to ba zai barka kuma ka ga abin da bashi da kyau ba. Sannan ya ce wa rijlahu allati yamshi biha, da kafar da yake tafiya da ita. Sannan wa yadahu allati yabdishu biha, da kuma hannayensa da yake damƙa ko kamu da su. Duka wa'annan shikenan sai Allah ya zama ya kare ma gabobin naka gaba ɗaya, saboda imani ya cika cikin zuciyarka. Imani da tsoron Allah ya zama shine garkuwa da wanda zai kare dukkan gaɓoɓinka saba masa. Amma da zarar mutum yana yawan saba wa Allah, to lallai akwai matsala a cikin tsoron Allahnsa, akwai matsala a cikin imaninsa, sai ya ƙoƙari ya gyara. Amma idan har ya zama haka, to shi kenan dukkan gaɓoɓinsa za a dabaibaye su, sai a hana su ka saba wa Allah madaukin sarki. Saboda haka malai cewa man kana muqayyidul jawarihi, duk wanda kuma aka dabaibaye gabansa daga barin maharimin lahi, haramce haramcen Allah, to shikenan fa huwa rasul khaifin, ya zama shine shugaba na masu tsoron Allah subhanahu wataala. Malai ce wallahu subhanahu yahfazu abdal mu'min, abdahul mu'min, Allah madaukin sarki lalle zai kare ya kiyaye bawansa mumini, wa yahulu bainahu wa bainal ma'siyah, kuma ya kiyaye tsakaninsa da saba masa, kama kala, kamar yadda Allah yake faɗi a wannan aya, ya ce wa alamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbihi, ku sani cewa lallai shi Allah nan yana kiyaye. Farkon aya, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Haka Allah madaukin sarki ya ce, to lallai idan har mutum ya zama tsoron Allah ya cika cikin zuciyarsa, to shi kenan Allah zai kiyaye shi, ya kare shi tsakaninsa da zuciyar tasa, ma ba za ta kai shi wajen saba wa Allah madaukakin sarki ba. Wannan dole sai ya zama ana addu'a wajen samun zuciyar ta tabbata bisa tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan shine abu na biyar, shine addu'a kenan. Abu na shida cikin abubuwan da har yanzu za su kuɓutar da bawa, za su kare shi, su hana shi saba wa Allah madaukakin sarki, shine ya zama alhazaru min su'il khatima. Alhazaru min su'il khatima, ya zama yana cike da tsoron mummunan cikawa. Kullum zuciyarsa tana cike da tsoro cewa kada yi mummunan cikawa, domin zai iya cikawa a hanya, a mota, a gida, a kasuwa, a ko'ina zai iya cikawa. To idan yana cike da wannan a cikin zuciyarsa, kada ya zama yana cikin sabon Allah kuma ajalinsa ya zo, kaga ya mummunan cikawa. To idan yana cike da wannan tsoron, shi ma zai ba shi dama na ja da baya wajen saba wa Allah madaukakin sarki. Malaci alhazaru min su'il khatima haisu aqlaqa qulubul arifina billah. Ta nan ne zaka samu lallai zukata na masana Allah madaukakin sarki, almu'azzimina li shar'ihi, masu girmama shari'ar Allah, wa ma'a ma hum alaihi min al-istiqamati wa da'a, duk da abin da suke tare da shi Na istiqama, daidaito, wa da'a, da biyayya. Masana Allah na gaske, bayin Allah kenan, wanda su tare da suna istiqama, suna daidaici a bisa tsoron Allah, sannan kuma suna yi wa Allah da'a babu dare babu rana. To illa annahum yakhafuna, sai da duk da haka suna jin tsoro, fa an tazilla bihimul qadam, kada kafarsu ta kauce. Suna cikin wannan yanayin kawai kafarsu ta kauce, bi ma'asiyatin, wajen saba wa Allah kenan. Nan fatazilla qadamun ba'da subutiha, kafarsu ta kauce nan take, ta karkata bayan da sun tabbata bisa Allah da'a din, shikenan suna karkata kuma. Mala ya ce fatuqbadu arwahuhum alaiha, shikenan sai kuma Allah ya karɓi ransu akan wannan yanayi. Kullum haka ma su ma masana Allah, manyan bayin Allah din, akan haka kullum zukatansu take raurawa, akan haka kullum zukatansu take cike da tsoro da tunani, yaushe ne mutum zai mutu, yaushe ne zan cika, kada mutum ya mummunan cikawa wanda zai zama ya cika cikin sabon Allah. To rashin sanin yaushe ne cika wannan, to mutum ya zama ya cika shi a cikin zuciyarsa, ko yaushe yana tsoron mummunan cikawan din. To da zarar ya tabbatar da shi a zuciyarsa, to lallai zai hana shi saba wa Allah, shi ma zai hana shi wa Allah zunubi, zai hana shi saba wa Allah a kowane lokaci. Shi yasa malai ba da misali da wannan masana Allah ma wanda suke da istiqama da da'a ma, amma suna jin tsoro kar an tazilla bihimul qadam, kada kafa digadigin su ya kauce daga barin Allah, bi masiyatin, ta hanyar saba masa. Suna kaucewan kuma fatuqbalu arwahum alaiha, shikenan sai Allah ya karɓi rawukan su akan wannan kaucewan da suka yi. Fa shikenan fayahtatimu ko fayakhtimu lahum bisu'in, nan take sai su yi mummunan cikawa. Wannan bayin Allah ma, in ji malam, masana Allah kenan. A sai idan har bayin Allah ma suna wannan tsoro, ya kamata kowa ma ya sanya a ransa cewa yana cike da tsoron kada ya yi mummunan cikawa. Don haka in ya sanya, to zai hana shi saba wa Allah. Kaifa wa qad ra'aw sar'a zunuba, ta ya bayan da sun ga wanda ya doge akan bauta saba wa Allah ma, yamutuna ala ghaflatin, suna mutuwa bisa rafkana, sun doge babu ba sabon Allah, ba dare ba rana, suna tunani watakila za su yi nisan kwana, in girma ya zo su tuba, ko suna tunanin watakila in tafiya suka yi suna sabon Allah, in sun dawo gida za su tuba, ko suna tunanin inda rana ne, in dare ya yi za su tuba, ko inda dare ne suna tunanin gobe za su tuba, ko in yanzu ne suna tunanin an jima za su tuba. To duk wannan masu dogewa sar'a, sun zama sun doge akan sabon Allah din, to lallai shikenan za su iya zama sun mutu a bisa rafkana. Ka gansu kawai sun faɗi sar'a, sun faɗi kawai sun mutu a bisa rafkana, ba don ba wanda ya san lokacin mutuwarsa, ba wanda zai ce saura minti kaza ko saura awa kaza ko saura shekara kaza ko saura lokaci kaza, babu wanda ya san wannan. Allah kuma ya ɓoye shi ne, hatta kiyamar kanta Allah ya ɓoye ta, ya ce kiyamar ma ba wanda ya san yaushe za ta tashi. Da haka tana nan dai tana zuwa kawai. Allah ya ce la ta'tikum kuma illa baghta, ba za ta zo ba kuma sai dai ta zo mana gatsau, babu shiri. Da zai samu kowa yana cikin yanayin da yake ciki, a irin wannan yanayin kawai kiyamar za ta zo, a ba mala'ika dama ya busa ƙaho din, shikenan kiyamar ta tashi, magana ta ƙare. Sannan kafin wannan kiyamar kuma kowa da kiyamarsa, duk wanda ya mutu kiyamarsa ta riga ta tsaya. Da haka da zarar mutum ya mutu, kiyamarsa ta riga ta tsaya. Saboda haka bai san yaushe ta san ma za ta tashi balle ta gaba ɗaya. Da haka idan mutum ya tabbata da sanin wannan ɗin, to zai ba shi tsoron saba wa Allah, domin kada yi mummunan cikawa wanda babu da'a a cikin wannan lokacin da zai cika din. Saboda haka malamai suka ce da yawa za a ga masu irin wannan yanayin din sun tafi a cikin rafkana. A ƙala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim yake faɗi, babban malami ne, ya ce ba da an zakara aqwalu ba'dul muhtadirina, bayan ambaci sashin wasu maganganu, mimman lam yuwaffiq li husnil khatima, ga wanda ba su dace da kyakkyawan cikawa ba, wal hikayati, kai ya ce labaru daban-daban, hikayoyi, fi hada, a cikin wannan, kasiratu, masu yawa. Kenan idan zai ba da labari wane bai cika da kyau ba, wane bai ci, to ya ce wa'annan labaru suna da yawan gaske. Yace to don haka faman kana mashghulan billah, ya ce amma dai ga magana da zai bayar, ga bayanin da zai bayar. Ya ce duk wanda kuma ya dama shi ya shagaltu da Allah, kenan Allah ne a ransa, babu dare babu rana, yana tuna Allah a kowane lokaci, shi da ya shagaltu da Allah, wa bi zikrihi, da kuma ambaton Allah din, ambaton Allah a kowane lokaci ta hanyar bauta masa, Sannan wa mahabbatihi, da kuma son Allah ɗin da son bauta masa, fi hali hayatihi, a halin rayuwarsa, in dai ya zama wannan shine abin da ya shagaltu da shi, to wajada zalika ahwaju ma huwa ilaihi inda khuruji ruhihi ila Allah. Yace to idan wannan shine shagaltuwarsa a rayuwarsa ta duniya, shine mai ya shagaltu da Allah, da ambaton Allah, da son Allah din a dukkan rayuwarsa, wannan shine abin da ya shagaltar da shi. Yace to lallai zai samu wannan shine mafi bukatuwa a gare shi, ahwaju shine mafi bukatuwa a gare shi inda khuruji ruhihi ila Allah, a yayin da ransa zai fita zai koma wa Allah madaukakin sarki, to lallai sai ka zama zai zama kenan zai ambaci Allah din, domin dama ya rayu da Allah din, dama rayuwarsa duka tana cike da Allah da ambaton Allah da son Allah din. To wannan shine abin da zai zama zai tashi da shi ko zai kare rayuwarsa a kansa. Don duk abin da mutum yake rayuwa a kansa, a kansa zai kare. Idan kana rayuwa akan abu mai kyau, akan abu mai kyau din za a kare. Ko rayuwar duniya da muke gani yanzu, kullum mafarki wannan kadai da muke yi bayan mun yi bacci ko a cikin baccinmu, to za a ga mafi yawa kakan yi mafarkin abin da kake gabatar da shi da rana ne, ko hulɗodinka, ko abokanin hulɗanka da rana, ko abokanin kasuwancinka, ko abokanin aikinka da makamantansu. Mafi yawan mafarkinka akan wannan za ka dinga yi. To haka ita ma rayuwar, malam ya ce idan har mutum ya zama rayuwarsa tuna Allah, ambaton Allah, son Allah, bautawa Allah, to zai zama shine mafi soyuwa a gare shi hatta lokacin da ransa zai fita. Kidan lokacin da mala'ikan ɗaukar ransa ma in ya zo, to wannan zai zama shine mafi yawan abin da zai sa a cikin ransa domin ya gabatar da shi, ya zama shine ƙarshen rayuwarsa. Sai ce wa man kana mashghulan bi ghairihi, wanda ko ya shagaltu da wani wannan, kenan shi ba da Allah ba, ba da ambaton Allah ba, ba da son Allah ba, ba da bautan Allah ba, da wani abu daban ya shagaltu, fi hali hayati, shi ma a halin rayuwarsa ba dare ba rana, wa sihhatihi, da kuma lokacin da yake cikin rayuwarsa da jin daɗi, to fa ya ta'assaru alaihi ishtighaluhu billahi, lalle zai wuyata a gare shi ya shagaltu da Allah, wa hudurihi ma'ahu, ko ya halarto da Allah a tare da shi, inda mautihi, a yayin mutuwarsa. Inda dama a rayuwarsa ta duniya baya tare da Allah, shikenan, to ko da mutuwar ta zo ba zai tuna Allah ba. Ba shine hadisi ne ke cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda? Ko a rayuwa ma ya ce ka san da Allah lokacin da kake cikin yalwa da jin daɗi, kana rayuwa kana cikin lafiya da jin daɗi, sai ka zama baka manta da Allah ba, kuɗin ba su sa ka manta da Allah ba, lafiyar ba ta sa ka bar Allah ba, kenan kana gabatar da lafiyar taka da kuɗin naka da dukkan komai, amma dai kana gabatar da su ta hanyar yi wa Allah da'a da biyayya ne. To Allah ya ce kai kuma zai san da kai lokacin da ka shiga tsanani din, domin da ka shiga rayuwa mai daɗi din baka manta da Allah ba. Saboda da ka shiga tsanani in ka ambaci Allah sai ya kira ka, kana ambaton Allah din shi kenan sai ya ce me kake buƙata in maka, dama ai muna tare ba mu rabu ba. Amma da zarar rayuwa ta yi daɗi, ga lafiya, ga dukiya, ga wadata, kuma sai aka manta da Allah ɗin, to shikenan sanda aka shiga kunci ko wahala ko tsanani za a yi ta kiran Allah kuma shikenan Allah kuma ba zai amsa ba, don dama ba a tare da shi. Shi yasa hadisi yake gamata a cikin wasiyar da annabi yake Abdullahi dan Abbas yake cewa ta'arraf ila Allah fi raqa'i ya'rifka fi shidda, ka san da Allah lokacin da kake cikin yalwa da jin daɗi, shi ko zai san da kai lokacin da ka shiga cikin tsanani. To shine malam yake faɗa mana wannan ɗin, ya ce idan har rayuwar mutum ta zama ba tare da Allah ba dama, to zai wuyata a gare shi idan har lokacin mutuwarsa yayi ya zama ya tuna da Allah. Ma lam tudrikhu inayatun min rabbih, matuƙar in ba da wata kulawa ta riske shi daga wajen Allah ba, shikenan shi Allah mai iya tausayawa ne a kowane lokaci. To fali ajali haza, tunda haka ne in ji malam ya ce kana jadiran bil aqil, ya zama shine mafi dacewa da dukkan mai hankali an yalzima qalbahu wa lisanahu zikrullahi, ya lizimtar da zuciyarsa da harshensa ambaton Allah, haisu ma kana, a duk inda yake, a duk inda yake ya lizimtar da zuciyarsa da kuma harshensa sanin Allah da kuma ambaton Allah ne.
Li ajali tilka lahaza, domin saboda wannan ƙettawa guda ɗaya da zai zo ya faru nan, allati in fatat, wanda da zarar ya zo ya wuce fa, shikenan, shaqiya shaqawatul abadi, mutum zai samu shaqiyanci na har abada, mana rashin rabo na har abada ya same shi. Domin ƙettawa ne guda ɗaya kawai a zarar rai, shikenan, daga zarar an cire shi a cikin wancan mummunan hali din na mummunan cikawan din, to mutum ya zama mummuna, ya zama shaqawatul abadi, ya zama ƙeƙashashe marasa rabo na har abada kenan. Domin rayuwar duniya kaɗan ce akan rayuwar lahira. Rayuwar duniya ba komai bace akan rayuwar lahira. Saboda haka rayuwar lahira ita ce babba, ita ce mai yawan gaske, ita ce kuma madawwamiya, ba ta ƙarewa, ba ta yankewa. Amma rayuwar duniya kwata-kwata shekarun kaɗan ne. Shekarun in ma jin daɗin ne zai ja mutum, nawa ne shekarun jin daɗin? Ba su da yawa. Duk daɗin da zaka jin ɗin, in ma ka shekara ka daɗe, ka daɗe, da ƙarshe zai zama baka cikin jin daɗi ma, ba ma ka san inda kake ba, baka san wa ke a kanka, wataƙila ɗanka ma yanzu ya gaishe ka baka san shi ba, saboda lokaci ya tafi. A sai kenan ka ƙididdige shekaru, misali a ce to kafin mutum ya san ya fara jin daɗi dai a duniya, ba zai kasa shekara 18 zuwa 20 ba. Wataƙila lokacin ya balaga, in ma da dukiyar da me, ya fara sanin me daɗin duniya yanzu. Da zarar an ƙara 50 ko 60 a kan wannan 20 ɗin, ya zama 80 ko 90, shikenan kuma ya fara zama damuwa shi da kansa. Abinda da yake masa daɗi a shekarun ƙuruciyarsa yanzu ba sa masa daɗi. Abinda da yake masa kyau yanzu baya masa kyau. Tufafin da da zai saka yanzu ba zai saka ba. Duk abubuwan sun ƙare ga baki ɗaya. To shi yasa aka ce idan har ya rayu din bisa tsoron mummunan cikawa, to shine zai samu kyakkyawan sakamakon da zai dawwamar da rayuwarsa madawwamiya. Idan kuma Allah ya tsare mutum ya zama bai shagaltu da wannan din ba, shine aka ce to shaqiya shaqawatul abadi, zai samu rashin rabo wanda ke na tutur na har abada. Malai ce fa nas'alullah, da haka muke roƙon Allah, an yu'inana ala zikrihi. Allah subhanahu wataala muna roƙonsa ya taimake mu bisa ambaton Allah, wa shukrihi, da kuma gode masa, wa husni ibadatihi, da kuma kyan bauta masa. Kullum ya zama kana roƙon Allah. Shi yasa in ka gama sallah ke ce Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kama hadisin wannan sahabi, sannan ya ce masa inni la uhibbuka fa qul dubura kulli salatin. Yace ni fa tabbas ina son ka, ina so, don haka ka faɗi a bayan kowace sallah ya Mu'az. Mu'az ya riƙe hannunsa ya ce inni la uhibbuka, ina son ka. Daga faqul, ka faɗi a dubura kulli salatin, a bayan kowace sallah in ka sallame ka ce Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatika. To shi yasa shi ma malam da ya gama wa'annan bayanan gaba ɗaya akan mummunan cikawan, sai ya ce Allahumma fa nas'alullah, ya ce da haka muna roƙon Allah an yu'inana. Kaga can an ce a inni, nan kuma an yu'inana, ya taimake mu gaba ɗaya da duk wanda zai karanta littafin da kowa ma. Ya ce ala zikirihi, a bisa ambaton Allah ɗin, wa shukrihi, da godewa Allah ɗin, sannan wa husni ibadatihi, da kuma kyan bauta masa a koyaushe. Wannan shine abu na shida, hanya da za a samu kuɓuta wajen barin sabawa Allah madaukin sarki, ita ce tunawa da kada mutum ya yi mummunan cikawa. Hanya ta bakwai, wacce ita ma za ta raba mutum da sabawa Allah madaukakin sarki, za ta kuɓutar da shi, ta hana shi sabawa Allah, shine at-tafakkuru fil ma'al. At-tafakkuru fil ma'al, tuna makoma, tuna makoma, cewa ina ne zan koma in rayuwata ta ƙare. Da zarar ta ƙare, rai ya fita, za a je a kwantar da mutum cikin kabari, shikenan ina ne zai tashi ya shiga kuma? To tuna wannan shi ma zai sa mutum ya kare shi daga sabawa Allah madaukakin sarki. Malai ce iza tafakkara al-abdu fi halid duniya, idan har bawa yana tunani a halinsa na rayuwar duniya, wa annaha, kuma ya san cewa ita wannan duniyar mazra'atun lil akhirah, gona ce wacce ake fatan girbin kyakkyawan abu a ranar gobe kiyama a lahira. Sannan wa tafakkara fil qudumi ala rabbi, kuma ya dinga tunanin cewa yaya zai fuskanci isowa gaban ubangijinsa, wahidan, shi kadai, fardan, guda ɗaya tilo, shi kadai zai je gaban Allahnsa a masa tambayoyi, a masa hisabi. Ko a nan rayuwar duniya shi kadai za a je a binne shi ma tukunna, tun daga mutuwar ma ba za a binne shi da kowa ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutu ya mutu, Abu uku za su bi shi, biyu su dawo, ɗaya zai zauna da shi. Aikinsa zai tafi da shi, iyalansa za su raka shi, dukiyarsa za ta raka shi. Idan an je an binne shi, sai a bar shi daga shi da aikinsa da iyalai da dukiya su dawo gida. To saboda haka shi ya ce idan mutum yana tunani akan cewa zai fuskanci Allah shi kaɗai guda ɗaya, wa tafakkara fil qabri wa zulmatihi, kuma yana tunanin kabari da duhun kabari, yana ta tunani fa dole dole wata rana za a je, ba wanda zai ce bai je ya ga an kwantar da wani an dawo ba. To ka je ka ga an kwantar da wani, ka tuna wata rana kai ma za a je a kwantar da kai a dawo. Wannan tunanin shi da tuna makoma ɗin, sannan zai hana mutum kuma saba wa Allah. Wal qiyamati wa ahwaliha, mutum zai dinga tuna kiyama kuma da tsorace tsoracen da ke cike da ita. Ita kiyama tana cike da ababen tsoro, tsayuwa a gaban Allah a wannan rana ɗin, rana ce wacce za ta zo kusa, tana ƙwaƙwalwa na ta farfasa, abubuwa ne da dama akan harkokin kiyama ɗin nan. To ka dinga tunawa da wannan taro ɗin. Wasiraɗa, da kuma mutum ya dinga tuna siraɗin nan da za a hau a ƙetare. Sannan wahidatihi, da kuma kaifinsa. Ga siraɗi ga kaifi. An sifanta shi hadisi cewa kaifinsa ya fi na takobi, sirantansa kuma ya fi isgan doki, mana gashin jikin wutsiyar doki, haka sirantansa ya fi. Sannan kaifinsa kuma ya fi na takobi, irin takobin da ake cewa ga jini na wuce, kana sara kan jini yanzu ma ya riga tafi tafiyarsa, shi ya gama aikinsa. To ko da in kana tuna irin wannan, shine siradi da kuma kaifinsa. Sannan wal mizana, mutum ya dinga tuna ma'auni kuma, dole za a auna ayyuka, akwai ran da za a je auna ayyukan din. Sikilahu wa kiffatahu, nauyin ayyukan da kuma rashin nauyinsu, dole dai za a je a auna wanne ne zai yi rinjaye, mai nauyi ne zai yi rinjaye, ma'ana mai kyau ne zai yi rinjaye ya zama ya yi nauyi, ko a'a maras kyau ne, Allah ya tsare, ya zama shine ya yi rinjaye. To duk wannan dai mutum ya sanya shi a ransa yana tuna shi, duk makoma ne. Wata ɗayir suhuf, da kuma yadda za a mika takardu ranar gobe kiyama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Duk wanda aka bashi littafin sa da hannunsa na dama, lalle an masa hisabi sassauka, kuma zai juya cikin jama'a sai yana cike da farin ciki. Ko a nan rayuwar duniya, makarantu, idan an tashi a makaranta an ce wane ya ci, ko an bashi takardarsa ya ci maki mai kyau, zai dinga bayarwa ana kallo. Amma wanda aka bashi ba kyau kuma, a kai ya sai ce ba ya laita lam uta kitabiya, ina ma da ba bani ba. Wani ma kana bashi a gaba, in ba na tsoron malamin ba, in ya ga bai ci ba, a gaban malamin din zai yaga takardar, saboda ba ta da kyau ne. To wannan shi ma ana tuna shi ce da tadayuru suhuf, cewa dole za a ba da takardun nan, kowa sai an bashi takardarsa, kuma an bashi takardarsa shi zai karanta. Malaci wal munsarifu ila aljannati aw ila nar, da makoma inda za a koma a shiga. Daga ƙarshen wa'annan abubuwan duka akwai inda za a koma a ce an shiga an dawwama, to aljanna ce ko wuta, wannan ma duka abu ne da za a dinga tuna shi. Malaci idan har mutum ya tuna yana sa wa'annan abubuwa a cikin ransa, to lam yangatar, ba zai rudu ba, bi hilmin lahi alaihi, da sauƙi da haƙurin Allah a kansa wajen mai ya zama yana ta saba masa, huwa muqimun ala ma'asihi, kuma ya ci gaba da dawama da saba wa Allah. In yana tuna wayannan abubuwan, to kar ya rudu da haƙurin Allah a kansa, ya ga a'a yana samun duniya, yana samun komai, na ciki ba matsala, amma kuma yana ta saba wa Allah, to ba zai rudu da wannan ba in yana tuna wayannan abubuwan da muka ƙirga din. Yana tunanin kabarinsa da duhun cikin kabarin din, yana tuna siradi, yana tuna kiyamar tsayuwan kanta, yana tuna siradi da kaifinsa, da ma'auni da za a auna masa ayyuka kyawawa da munana, da dukkan takardu da za a bayar, da ƙarshe ina za a shiga, aljanna ce ko wuta. Inda yana tuna wa'annan abubuwan, to ba zai rudu da haƙurin Allah ma ya zama ya dawoma da sabawa Allah ba. Mala ya ce faqad ya khuzuhu ala ghirratihi, lalle ba zai zama ya tafi akan wannan rudun ba. Har ma Allah da sarki yake cewa ya ayyuhal insan, ya kai mutum, ma garraka bi rabbikal karim, me ya rudar da kai daga Ubangijinka mai girma mai karamci, ya kai dan adam. Har yanzu Allah yake cewa fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta rudar da ku. Sannan wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada kuma mai rudu ya rudar da ku daga barin biyayya ga Allah madaukakin sarki. Ibn Qayyim yake faɗi, kun min abna'il akhirah, ya ce ka zama kawai kana daga cikin yan lahira ma kawai, wala takun min abna'id dunya, kada ka dinga lissafa kanka cikin masu shantakewa a duniya domin rayuwar duniya.
Ya ce fa innal walada, domin kullum ɗa, yatba'ul umma, yana bin mahaifiyarsa ce, uwarsa ce. To kowa ya san kuma duk rayuwar da kai a nan ɗin, ƙarshen dai za a je a kwantar a cikin kabari ɗin, kuma a tashi a ce to ga aljanna shikenan ko ga wuta, Allah ya tsare. Saboda haka wa'annan su ne mutumin da zai dinga tuna cewa ni wace ce uwata da zan koma wajenta kullum. Ɗa yana bin uwa ne kullum, kana tuna ina ne ƙarshen da zaka koma. Kamar yadda ka san duk inda ka je za ka tuna za ka koma gidanka. To wannan gidan da kake gyara shi kake so ka koma ka ji daɗi a cikin gidanka, to ga babban gida a lahira, shi ma a gyara shi domin za a koma. Har wani malami yake faɗi a wayannan baitutuka, duk da an fara nuna min lokaci yayi. Malami yake cewa idza anta lam tarhal bi zadin min at-tuqa wa absarta yawm al-hashr man kan tazawwada nadimta ala an la takuna kamislihi wa annaka lam tursil lima kana arsada. Yake cewa idza anta lam tarhal bi zadin min at-tuqa, idan har ka kuskura ka tafi lahira baka tafi da guzuri na tsoron Allah ba, to wa absarta yawmal hashri, lalle zaka yi ta gani ranar gobe kiyaman nan man qad tazawwada, wanda duk suka zo da guzuri kyakkyawa, nadimta, sai kai nadama nan take, ala an la takuna ka misli, ya kai baka zama kamar sa ba, wa annaka lam tarsid, domin kai baka aje komai ba, lima kana arsada, irin abin da shi wannan ya aje. Wayannan baitutuka haka mala yake rera su, dole ya zama kenan kullum guzuri na lahira shine kyakkyawa. Shi yasa Allah ma yake cewa fa inna khairaz zadi taqwa, babban guzuri dai shine tsoron Allah, wanda da shine mutum zai tafi ranar gobe kiyama. Ga wannan baiti guda ɗaya, a kansa za mu tsaya. Kana Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, Umar da Abdulaziz, Allah ya kara masa rahama, ya kasance la yajiffu dam'uhu min hazal bait, kullum hawayensa ba sa bushewa daga wannan baiti. Kenan kullum inda ya karanta wannan baitin da za mu karanta yanzu nan, kullum sai ya ji hawayensa na zuba. Abinda baitin yake cewa shine wala khaira fi aishi imri'in lam yakul lahu min Allah fi daril qarari nasibu. Yace wala khaira, babu alkhairi kwata kwata, fi aishi imri'in, a cikin rayuwar mutumin da lam yakul lahu min Allah, wanda ba shi da komai a wajen Allah, ba shi da komai a wajen Allah, kenan baya yi wa Allah da'a da bauta. Shi da kansa ya san ko da kansa da kansa aka ce yayi wa kansa makin na rayuwarsa, ba zai ba wa kansa cewa ya tsallake ba. To babu alkhairi a cikin wannan. Shine Umar Abdul Aziz kullum ya karanta wannan baitin sai ya dinga kuka, saboda yana ganin cewa yaya rayuwar take kasancewa. To saboda haka yake cewa lallai wala khaira fi aishi imri'in lam yakul lahu min Allah fi daril qarari, wanda ba shi da komai a wajen Allah, kuma wanda Allah nan zai ba shi ne a gida na dawwama, to ba shi da nasibin kowane irin rabo, wanda shine kuma gida na dawwama ranar gobe kiyama idan an tashi. To saboda haka kenan ya kamata dukkan mu zama masu tunanin waɗannan abubuwa, muna sa su a rawukanmu lallai domin mu kare kanmu daga sabawa Allah madaukakin sarki. Abu na ƙarshe da za mu karanta, in Allah kai mu wani lokaci, shine za mu ƙarasa su insha Allah. Daga ƙarshe ina gani a nan za mu tsaya saboda an nuna min lokaci yayi. Insha Allah abin da muka faɗi daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah subhanahu wataala ya gyara mana shi, ya ba mu ladansa. Daga ƙarshe muna masu baƙin cikin sanarwa cewa a wannan center mun rasa ɗaya daga cikin ma'aikaciyarmu. Allah subhanahu wataala ya gafarta mata. A cikin security na mata na akwai wacce Allah ya mata rasuwa a yau, da haka Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, ya sa aljannan Firdausi shine makomanta. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana baki ɗayan mu, ya kuma ba mu ikon bauta masa babu dare babu rana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma afaita, wa qina wasrif anna sharra ma qadait. Allahumma aghfirha warhamha wa'fu anha wa afiha wa naqqiha min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma in kanat muhsinatan fazid fi ihsaniha, wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayyi'atiha. Allahumma thabbit mantiqaha inda al-mas'alati. Allahumma ij'al qabraha rawdatan min riyadil janna wa la taj'alhu hufratan min hufar an-niran. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha. Allahumma rabbana ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.